Matse su a jikinta kamar za ta yi kuka. Ni wallahi ban san hakan ta faru ba. Mamakin ta ya sa shi sake ware idanuwansa a kanta. Are you okay? Kanta ta jinjina masa kawai tana sake matsa bargon a jikinta. Dan ko ba komai yana sake ba ma jikinta kariya da towel ne kawai. Sannan ba ta son ya ga yadda ta ɓata masa gadon. Shi sai ma abin ya girme sa da ba shi dariya. Amma ya gimtse. Cikin takaicin ɓata masa lokaci da take kama bargon zai fisge, sai ta biyo shi ita ma. Kawai sai ga ta a cinyarsa ɗare-ɗare zaune. Ya Allah, yarinyar nan ko tana da lafiya? Ya ayyana a ransa da mamaki, jikinsa na yamutsawa da sauri da sauri. Tana abu zai yi mai muhimmanci da wayar da yake nema ya sa shi ƙoƙarin fisgar bargon ba tare da ya ce komai ba a zahiri. Amma kuma ya harɗe mata ƙafa da tasa yanda ta kasa tashi a jikin nasa, duk da tana ta ƙoƙarin hakan. Wajen fisgar bargo tawul ya kwance. Ai ba ma ta san ta fasa ƙara ba da ƙaran da nesa gaba ɗaya. Don duk hannayenta ta harɗo wuyansa da su ta kifa ƙirjinta a nashi, jikinta na rawa. Babu shiri ya saki bargon ya toshe kunnensa. Jin yadda take sake matse sa tana neman har matsa masa tunani ya sa shi cire hannun a kunnensa. Sai kuma a bazata ya saki murmushi. Jin ɗumin hawayenta a jikinsa alamar kuka take yi. Yi ɗan gyaran murya idonsa akan goshinta da ke ɗaure cikin ribbon. Duk ya su kurkurce, wani ma ya jike a gaban goshinta. So take ta ɗago shi amma ba za ta iya ba. Oh oh, yau na ga ta kaina, ya ayyana a ransa. A fili kam cikin raɗa ya ce, "Ustaziya a jikina, jikina kar yayi ciwo, kin cika nauyi." Yana maganar ne yana kama jelar gashin nata don ya tabbatar dai nata ɗin ne ko sakawar take, kamar yadda yake zargi. Tabbatar da nata ne ya saka shi tura yatsun hannunsa duka cikin sumar ya zara ribbon ɗin. Saurin sakin sarau da ta yi baki ɗaya jin wani kuma baƙon lamari daga gare sa. Ta fisgi bargon ta ci kwikwiye jikinta a ciki. Da ƙyar ya iya danna dariyarsa inda ta ci kwikwiye ɗin ya ba shi damar ganin wayarsa da yake nema. Sai dai tana kusan rabin kanta. Gyara murya ya ta buɗe idanuwanta kaɗan sai suka haɗa ido. Ganin za ta maida ta rufe ya saka shi mata nuni da wayar da ɗan yatsa. Wajen ta kalla daidai yana miƙo hannunsa zai ɗauka. Ta ɗan ɗaga jikinta tana tura baki. Duk yadda ya so dannewa ya kasa, sai da murmushi ya subace masa har haƙoransa na bayyana. Masha Allah, ta ayyana a ranta ganin yadda murmushin ya masa bala'in kyau. Shi dai tuni ya ɗauka wayar sai ya bar wajen. So take ta tashi ta je ɗakinta amma ta kasa. Haka ta ci gaba da kwanciya a wajen nan naɗe a bargo har ya kammala shirinsa cikin ɗayar shadda milk color da ta yi masa kyau sosai. Ya murza brown hula mai kwalliyar milk kaɗan kaɗan. Ƙaruwar ƙamshin turarensa cikin hancin ta ya sa ta ɗan buɗe ido. Tsaye yake a side drawer ɗin gefen da take yana ƙoƙarin saka link ɗin hannu. Duk yadda ta so janyewa kafin ya kama ta ta kasa. Haka ta ci gaba da binsa da kallo har ya juyo hannunsa ɗauke da takardu suka haɗa ido. Saurin rufewa ta shi kuma ya ɗan taɓa baki ya bar wajen. Dan tun ɗazun dama yake ji a jikinsa ana kallonsa. Ni na wuce ofis, kin sa na makara yau, saura ki ɓata min gado da wannan abun naki. Ya faɗa yana ƙoƙarin barin ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana ɗan hararar bayansa. Yana ƙoƙarin murɗa handle ɗin ƙofar ta ce, "Allah ya tsare ya bada nasara." Bata ji ya amsa ba, sai dai ta san zai amsa ɗin saboda da wuya ta yi masa addu'a ya ƙi amsawa. Balle yanzu da suke ɗasawa kuma. Yau ma ta fahimci kamar akwai abin da ke damunsa ko kuma 'yan girman kan ne a kusa. Gaisuwa ce dai sai ya ga dama. Bayan ficewar tasa ta ja kusan mintuna 2 sannan ta miƙe. Ita kanta sai yanzu abin da ya faru ke bata dariya. Ta ta sakin murmushi tana ƙoƙarin gyara masa gadon. Bayan ta nemi towel ɗinta da ya koma gefe ta saka. Tsaf ta gyara ko'ina har toilet, ta tattara kayanta ta fice. Bayan ta saka hijab. Ta yi mamakin cin karo da su Aina a falon. Sai dai ta ɗauke kanta kawai da niyyar wuce su ba tare da ta nuna ta san da zamansu ba. Allah dai ya raba mu da karuwanci ne Aina'u. Tsabar jaraba ba za a iya riƙe kai ba saboda an saba da maza tun a titi tamkar uwa da danginta. Ni Allah ma ya sa cikin na yaya Ramadan ɗin ne ba wani ya yi sa ba tun kan a shigo. Har cikin rai maganganun Aina'u sun soki Rauda. Amma sai ta wuce abinta ba tare da ta tanka ba. Kai ko kallon inda suke ba ta yi ba ma balle ta nuna ta san da zaman su, ta yi shigewar ta ɗakinta. Sai da ta kammala shiri tana ɗan kimtsa ɗakin nata maganganun Aina na ƙarshe ke mata kai kawo a rai. Ciki wa take nufi na da cikin? Ta tambaya a zuciyarta ba tare da tunanin lalubo amsa ba. Haka dai ta ƙarasa aikin da wannan tunanin ta yi zaman cike takardun jiya don ta jona wayarta a caji tun da ta shigo. A ofis kan murmushi ya kasa barin face ɗin shugaban ƙasa Ramadan. Dan babu abin da ke masa kai kawo a rai sai hidimar shi da Rauda na safiyar yau.
Shigowarsa ofis da Kos ya fara ganawa akan tsare-tsaren abin da zai yi a yau. Amma shi kansa Kos sai satar kallonsa yake ganin yau babu ɓacin ran nan sam a tattare da shi. Haka ma a zaman mitin da ya yi da sabbin minista, fuskar saka wace fara'a tamkar ba shi ba. Bayan sallar azahar ya samu hutun awa 2 shi kaɗai a ofis. Jiya tamkar ya kira ta a waya. Sai dai zuciyarsa na gargaɗinsa akan idan ya kira ta me zai ce mata to. Kar ma ya rikita ta, duk da dai yanzu alhamdulillah sun saki jiki da juna sosai. Yau ma sama-sama yake jin kansa, shi yasa bai biye mata ba. Terra House. Tun wayar da ta yi da su Munira ranta yake a ƙololuwar ɓace. Ko da ta kira Adda Asma ta sanar mata, ita ma ɓacin ran ta nuna sosai. Haka ma Fulani, kai tsaye shawarar Adda Asma suka bi a kan zub da cikin Rauda ko ta halin ƙaƙa ita da Fulani. Tana gama waya da su ta kira Safina. Ma lafiya ko kira a wannan lokacin? Tsaki Gimbiya Sa'ada ta, idanuwan tana sake rufewa da ɓacin rai. Dan ba ƙaramin famfa ta Asma ta sake yi ba. Ita kuma ta riga ta yarda da ita tsakani da Allah. Maganin zub da ciki nake so mai tsananin ƙarfi da zai rikito a cikin mintuna 10. Na shiga uku ma, waye da ciki? Ta faɗa a cikin tashin hankali da tunanin cikin ‘yan uwanta ne wata ta yayo masa abin kunya. Ki dalla, ba abin da yake tunani ba ne, Allah ya tsari zuri'ata da fasikanci. Wannan ‘yar iskar yarinyar ‘yar karuwai ce, wai har ni Ramadan zai yaudara. Safina ya lallaɓa ya mashegiyar ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ma kun tabbatar nasa ne? Kin san fa yadda Buroda yake da taurin kai akan abin da ba shi ya so ba. Kuma kowa ya san Baffa ne ya manna masa auren nan, ba wai yana so ba ne. Kila ma asiri suka yi masa, wallahi in har ya kasance cikin nasa ne ma. Sosai maganganun Safina suka yi tasiri a zuciyar Gimbiya Sa'ada. Ta kai zaune tana jin numfashi mai nauyi. Safina, maganar ki kuma na kan hanya wallahi. Da har na kullace su a raina. Tabbas in har cikin nan ya kasance nasa, yaro na baya cikin hayyacinsa, sun masa asiri. Na san wace ce kakar yarinyar nan, komai za ta iya yi. Dan ta yi a baya akan mahaifina. In kin gani koma, ni dai na san Buroda ba zai taɓa son yarinyar nan ba. Idan ma kyau ne ai yana da shi. Sannan akwai tarin mata da ke bin sa wanda suka fi ta kyawun, amma bai kula ba sai ita ɗin banza. Ƙaramar alhaki sa'ar Basma fa a wutar mu. Ina gama Basma ta girme ta wallahi. Aiko za ta ci ubanta, zan tabbatar mata da mu asiri baya cin mu. Dan na kula saka mata idan da na yi ban ɗauka wani mataki a kanta ba ne ya kawo hakan. Yanzu ki aiko man da sunan maganin. In dai magani ne, kwantar da hankalinki, zan sa Dr. Wali ya kawo miki ma har gida. Sai ma nake jin dama kar a zubar da cikin mu nuna kawai ba na Buroda ba ne, mu kunyata yar iska, na san zai ma iya sakinta. Dan jim Gimbiya Sa'ada tai tana nazari, sai kuma ta girgiza kai kamar Safina na ganin ta. Ina, ba zai yiwu ba, baki da hankali. Idan kuma ya ce cikinsa ne fa? Ramadan da shegen kafiya ke ma kin sani. Sannan tsofin nan za su iya cewa ba za ta je ko ina ba, ta zauna a wajensa har sai ta haihu an yi DNA test. Ke dai kawai mu ɓarar da ɗan iska, mu kuma san matakin ɗaukar da zai hana ta damar ɗaukar wani. Ok ma, duk yanda kika ce haka za a yi, bara na kira Dr. Wali ɗin. Amma ya za a bata maganin? Wannan mai sauƙi ne, ba Silbana na can ba. Ai na sake mai da su zama can bayan na tsara tsoffin nan akan za su je su ɗan dinga ɗebe mata kewa, in ji sa. Bayan na masa gargaɗi shi kuma. Safina ta yi ‘yar dariya daga can tana faɗin. Kai, wannan shegiya ta zame mana ƙarfen ƙafa. Ni kuma zan zame mata baƙar inuwa kuwa. Da sai ta gwammace zaman ranar da ta baro da ni don ubanta. Shi yasa nake son ki mamana. Kashe wayar Gimbiya Sa'ada ta yi tana murmushi. Mintuna 40 ba a cika ba Dr. Wali ya iso da maganin. Tsabar muhimmancin maganin har falon baƙi Gimbiya Sa'ada ta sa aka sauke sa. Ta je da kanta suka gaisa ta amso. Tafiyarsa babu jimawa Munira da za ta amshi maganin ta iso. Duk yadda Dr. Wali ya mata bayani haka ta yi ma Munira, ta yi mata gargaɗi akan su lura da abin da za su yi. Munira ta tabbatar mata da sai ta yi alfahari da su insha Allah. Daga haka ta shiga mota, direba da ta sa ya kawo ta ya juya da ita Government House. Government House. Allah sarki Rauda bata san me ke faruwa ba. Bayan ta kammala cike takardu ta nemo littafin da ta ijiye numbers na momin su da 'yan uwanta. Ta loda a sabuwar wayarta da har credit card sai da Ramadan ya sa aka loda mata a layin nata. Cikin farin ciki ta yi kiran namban momin su. Tana ɗagawa ta ji muryarta sai ta sa kuka don daɗi. Ita Asabe ma sai abin ya bata dariya, amma tunanin ko Rauda na cikin wani kunci ne da ta guda tun farko ya sa dariyar ta kasa fitowa. Ta hau jera mata tambayoyi. Da ƙyar Rauda ta hiɗiye kukanta ta tabbatar mata da babu komai, jin daɗin jin muryarta ne ya sa ta kukan kawai.
Ajiyar zuciya Asabe ta saki, sai kuma ta hau saka mata albarka. Sun yi hira sosai, ta sanar mata zancen makarantarta, ta taya ta murna. Daga haka ta gaisa da sauran 'yan uwanta har Hajiya Mama da Hajiyar Birni da yanzu ta daina zuwa shago sai su Fatisa. Sai dai tana zuwa ta ga yadda komai ke tafiya ta koma gida. Bayan kammala wayar ne ta ji yunwa na ƙara damunta don bata karya ba. Miƙewa dai ta fita da fatar Allah ya sa akwai abinci table. Addu'ar ta kam ta karɓu, don haka babu ɓata lokaci ta yi zaman cin abincin. Da tunanin idan ta kammala ta ɗan sauka downstairs, don duk yau ba su haɗu da su Mama Ladi ba. Wani irin cafkewa su Munira da ke laɓe suka yi lokacin da Rauda take haɗa shayi. Sun tsiyaye ruwan flask ɗin duka, suka bar daidai kofi guda, suka saka ƙwayoyin maganin fiye ma da yadda aka ce su bata. Maimakon biyu sai suka saka har six don ba su da hankali. Wai yanda cikin zai rikito da wuri-wuri kowa ya huta. Tsab Rauda ta shanye shayin, ta ɗan sha farfesu saboda bakinta babu daɗi. Dama ita idan tana period ta ta kwaɗayi kenan tamkar mayya. Ko abinci bata cika so ba, ta fi son nama a irin wannan lokacin. Riƙewar da marar ta yi sa ta ɗan dakatawa daga shan farfesun kamar mai hasashe. Ƙirjinta ya wani irin yankewa tamkar ana kiɗa akan zuciyarta. A take kanta ya fara juyawa, cikin ficewar hayyaci ta kifa fuskarta akan kwanon farfesun. Tana ambaton sunan Allah. Ba tare da ta fahimci me ke faruwa ba, ta ji abu na bulbulowa ta kasanta da gudun tsiya yana sauka jikin ƙafafuwanta. Sai da suka tabbatar ta fita a hayyacinta sannan suka fito a inda suka ɓoye, fuskokinsu washe da fara'a tamkar ba mata ba. Ba imani babu tausayi, duk da ganin jini na gudu a ƙasan mebels ɗin dining ɗin har yana gangarowa cikin falon da gudu. Shigowar Kuku da ya zo kwashe kwanuka da tunanin an kammala da su ya saka Lubna da ta farga da shi sakin wata irin ƙara tana nufar kan Rauda da ta yi ƙasa za ta faɗi cikin fita hayyaci. Munira za ta yi magana ita ma ta farga da Kuku, sai ta sanya nata ihun ita ma. Ihun sai ya rikita falon gaba ɗaya har Mama Ladi da Mama Tambaya da ke falon ƙasa jiyo su suka hauro babu shiri.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.